Mai suna Budget IT mai rajin sanya idanu ga kasafin kuɗin ƙasa Najeriya da ma ƙasashen Afirka ta gano wani cushe da 'yan majalisar dokokin ƙasar nan suka yi a kasafin kuɗin shekarar da muke ciki ta 2025.
Kwata-kwata maganan wannan budget padding da ake magana, ana nema a mai da shi kamar cewa wani halastaccen abu ne, haramtacce ne, bayi da hurumi a aikin 'yan majalisa. Don haka duk wani abu da bayi da hurumi a aikin 'yan majalisa, in suka yi shi haramtacce ne, musamman ma aikin da tsarin dokar Najeriya ba nasu ba ne, domin abin da aka san majalisa da shi shine aikin yin doka da aikin wakilci na mazaɓunsu, sannan sai kuma bibiyan ayyukan su executive.
Masana harkokin tsaro a Najeriya sun fara tsokaci game da kalaman gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum, wanda ya yi zargin wasu 'yan siyasa da manyan jami'an tsaro suna da hannu dumu-dumu tare da tsegunta bayanai ga ƙungiyar Boko Haram.
And I want to also inform you that we have informants and collaborators within the Nigerian armed forces, within the politicians and within the communities.
Kamata ya fito da sunayen 'yan siyasa da jami'an tsaron da yake zargin suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, musamman manya-manya daga cikinsu, da kuma bayani akan irin zargin da yake musu ɗin, me da me suka yi na haɗa kai da Boko Haram, da kuma wato a ina abin ya faru.
Kwankwasawa irin su shugaban ƙungiyar alarammomi Sabilu Rashad Sheikh Alaramma Tukur Ladan ya ce daga rana irin ta yau ya yi fatali da jar tagiya jar hular Kwankwasiya saboda rashin jin kan mabiya.
Na harbar da ita jahula mi ai jahula ai adalci ake so yanzu dan Allah da annabi amfanin ma mai jahula ma a riƙa kira mu masu jahula duk kowa ba zubar ba ya gabaci kwamishinan yaɗa labarai duk ba shi lalata harkar ba.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasa daban-daban.
Yau abin da mu 'yan APC kadangaren bakin tulu muke ta magana cewa jam'iyyar APC a gyara, a gyara, a gyara, an ki a gyara. To yau gashi nan woman lidoji na jam'iyyar APC sun zo sun tabbatar da cewa jam'iyyar APC akwai gyara, kuma idan ba a gyara ba 2027 babu abin da za mu ce illa Abba Kabiru Yusuf ka ci gaba da yin gwamnati domin mai domin al'umma ma suna ganin abin da yake ya ƙasa.
Ina roƙon mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, kai kuma dan Allah dan Annabi ka rinka ɗaga wayar mutane domin ana kuka da kai akan hakan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Ana ganin cushe da 'yan majalisar ƙasar nan ke yi ba sabon abu bane. An bankaɗo wasu manyan ayyuka da aka yi zargin 'yan majalisar ƙasa Najeriya da cushe cikin kasafin shekarar 2025. Ba dai wannan ne karan farko da ake zargin 'yan majalisa na yin cushe ba, tun bayan fitar rahoton wata ƙungiya mai sanya ido kan kasafin kuɗi a ƙasa Najeriya da wasu ƙasashen Afirka da ake kira Budget IT ya ce an gano wasu 'yan majalisar dokokin ƙasa Najeriya na cusa kwangiloli marasa amfanu ga ƙasa a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025, har ta kai ga 'yan ƙasa Najeriya ke fama da mayar da martani. Ƙungiyar ta Budget IT ta ce ta gano kwangiloli har 11,122 waɗanda za su lashe kuɗin da ya haura naira tiriliyan 6.93 da aka saka a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025 da majalisar ƙasa ta cusa ba tare da la'akari da cancanta ba. Budget IT ta ƙara da cewa an cusa irin waɗancan ayyuka ne a kasafin hukumomi da ma'aikatan gwamnati waɗanda ba su da wata alaƙa ga ayyukan ma'aikatan. Abin tambaya dai shine, me yasa kasafin kuɗin ƙasa Najeriya ke dogaro akan bashi? To gajerin ayyukan da ake zargin an yi cushe a kansu. Na farko dai, fitilun kan hanya. Rahoton ya ce an yi cushen tsabar kuɗi har naira biliyan 393.29 da sunan samar da fitilun kan titi guda 1,477 a mazaɓin 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dattawa a faɗin ƙasa Najeriya. Sai kuma burtsatsai, an ce za a samar da rijiyoyin burtsatsai guda 5,038 a mazaɓin 'yan majalisar dattawa tare da na wakilai akan kuɗi naira biliyan 114.53. Sai kuma ayyuka masu alaƙa da fasahar sadarwa ta zamani wanda za su laƙume naira biliyan 505.79. Za kuma a gina 2,122 a mazaɓin 'yan majalisar dokoki, dukkaninsu da ke faɗin ƙasa Najeriya.
Sai kuma ginawa da kwaskwarima ga dukkanin ɗakunan taro na al'umma. Ginawa ko yi wa ɗakunan taro 43 kwaskwarima a wasu mazaɓun 'yan majalisar dokokin ƙasar nan za su laƙume naira biliyan 17.23. Sai kuma gina azuzuwa, samar da littattafai da horas da malamai. Wannan ma kamar yadda rahoton Budget IT ya nuna zai laƙume tsabar kuɗi har naira biliyan 179.96. Sai kuma ayyukan da suka jibanci sha'anin lafiya, za a samar da abubuwa da ayyuka masu yawa 319 akan kuɗi naira biliyan 420.9. Inganta rayuwar sarakunan gargajiya, rahotannin na Budget IT ya nuna cewa ɗaya daga cikin cushen da 'yan majalisar dokokin ƙasa Najeriya suka yi wa kasafin kuɗin shekarar 2025 shine sanya tsabar kuɗi naira biliyan 6.74. Sai kuma gini da yi wa titina kwaskwarima, za a gina titina guda 1,380 a kan tsabar kuɗi har naira tiriliyan 1.44 a mazaɓan 'yan majalisar dokokin ƙasa Najeriya. Sai kuma sayan ababen hawa ga jami'an tsaro, bisa rahoton na Budget IT 'yan majalisar sun yi cushen naira biliyan 11.7 domin sayan ababen hawa ga jami'an tsaro. Wannan ta sa muka tuntuɓi wani masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Aminu Hayatu, ga abin da yake shaida wakilin mu Umar Isa Ɗandago kan wancan cushe da ake zargin 'yan majalisa sun yi.
Kwata-kwata maganan wannan budget padding da ake magana, ana nema a mai da shi kamar cewa wani halastaccen abu ne. Haramtacce ne, bayi da hurumi a aikin 'yan majalisa. Don haka duk wani abu da bayi da hurumi a aikin 'yan majalisa, in suka yi shi haramtacce ne, musamman ma aikin da tsarin dokar Najeriya ba nasu ba ne. Domin abin da aka san majalisa da shi shine aikin yin doka da aikin wakilci na mazaɓunsu, sannan sai kuma bibiyan ayyukan su executive, wanda yake duk a cikin wannan babu abin da ya shafi a yi a ware musu wani kuɗi a cusa musu a cikin budget su je su yi wani aikin ci gaba na wuraren da suke wakilta, wanda in suna da buƙata za su yi ma waɗanda yake da nauyi, suke da nauyi ne, wanda su ne executive, su ce suna so su su ƙirƙira project a wurarensu, wanda yake bai shafi a ce a ware musu kuɗi su su je suna yi ba. Wannan duk wani abu ne wanda yake ya saba ma kundin tsarin da aka gina Najeriya a kai da yarjejeniyar da mutane suke da shi a yadda za a mulke su. Kuma sannan ya nuna kenan ayyukansu da za su bibiya na abin da ake kira oversight, ƙarshe zai bi ruwa, ba za su yi shi yadda ya kamata ba, saboda su ma suna da buƙatun da waɗanda za su duba aikin nasu za su samar musu. Mutum ne aka ce mishi zai duba ayyuka, yana shugabantan kwamiti na education. Saboda haka nan aikin kuma Ministry of Education shine ta samar da makarantu, ta samar da marhalolin ilimi da sauransu. Aikin dan majalisa shine ya bibiyi wannan ayyukan, ya tabbatar cewa sun yi. To ina zai iya yin haka idan ya sa an cusa mishi wasu ayyuka wanda ba aikin shi ba ne, kuma su wa'yancan mutanen ministry sun san da haka? Kaga dole kenan zai saryar da aikin shi saboda ya samu wani abu a hannunsu. Su ma kuma wa'yancan ba za su yi abin da ya kamata ba, kuma shi ma ba zai bankaɗo su ba. To shi yasa muke cewa sun rungumi juna, suna aikata abin da yake ba shi ya saba ma kundin tsarin mulki. Kuma wannan shi ne abin da yake ciyar da ƙasa baya. Ba za a samu ci gaban da ake nema ba saboda kowa ya yi compromising a ɓangaren shi. Wannan kwata-kwata bai dace ba, kuma haramun ne demokradiyyance, kuma haramun ne a aikin da tsarin mulki ya samar ma kowa. Akwai abin da ake kira separation of powers. Constitution duk ya warware wa'innan abubuwan, ya yi filla-filla. Aikin da ba na mutum ba ba zai shiga ya yi ba. So saboda haka mu abin da muke cewa shine wannan budget padding wani hanya ne na cin hanci da rashawa a ɓoye. An sa mishi farin kaya, amma kuma shi a ciki baki ne. Saboda haka is unacceptable, ba za a yarda da wannan ba. Kuma lallai ya kamata tashi tsaye ƙwarai da gaske wajen yakan wannan abin, domin inda zai kai Najeriya ba za a ji daɗi ba.
Masanin kimiyyar siyasa da al'amuran yau da kullum kenan, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Aminu Hayatu. To wannan kenan. Masana harkokin tsaro a Najeriya sun fara tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno ya yi cewa akwai hannun wasu daga cikin 'yan siyasa da jami'an tsaron ƙasar nan wajen tsegunta bayanai da kuma haɗin baki ga ƙungiyar Boko Haram. Masana harkokin tsaron na ganin cewar ya kamata a riga ɗaukar ire-iren wannan zargi da matuƙar muhimmanci, kuma a dinga bin su sau da ƙafa a gano bakin zaren domin a magance matsalolin tsaro ta hanyar tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Farfesa Babagana Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, Ya furzar da wannan kakkausar zargi ne a wata hira da ya yi da tashar talabijin ta News Central.
And I want to also inform you that we have informants and collaborators within the Nigerian Armed Forces, within the politicians and within the communities.
Gwamna Baba Gana Umara Zulum ya ce, ina kuma son in shaida muku cewa a cikin jami'an tsaro da 'yan siyasa da kuma jama'ar gari akwai masu tsagunta bayanai da haɗa baki da ƙungiyar Boko Haram. Abin da ya kamata mu yi a game da hakan shine mu ƙarfafa hanyoyinmu na bayyana sirri kuma a yi maganin masu aikata hakan ba tare da tausaya musu ba.
Within the Nigerian Armed Forces, within the politicians and within the communities.
To ko Baba Gana Umara Zulum zargin da ya yi wa 'yan siyasa da jami'an tsaro na da hannu dumu-dumu ga ƙungiyar Boko Haram? Masana harkokin tsaro irin su Dr. Audu Bulama Bukarti suna ganin wannan zargi da gwamnan ya yi irin abin nan ne da ake cewa ruwa baya tsami banza. Gwamna Zulum dai shine gwamnan jihar Borno a yau, kuma ɗaya tamka da dubu a cikin gwamnonin arewacin Najeriya da yake furta wancan zargi karara. Masanan sun ce mai ɗaki fa shi ne ya san inda yake masa yoyo, za ka yi zaton cewa lallai wannan ba yasasshiyar magana ba ce.
Gwamna Zulum dai shine gwamnan jihar Borno a yau, kuma da yake masu iya magana sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, za ka yi zaton cewa lalle wannan ba yasasshiyar magana ba ce. Lalle gwamnan ya riki wata hujja ce mai ƙarfi da take nuna wato tabbacin abin da ya yi da'awa kafin ya fito ya yi wannan da'awa. Musamman kuma ganin cewa wannan matsala da muke magana ƙalubale ne mai matuƙar girma, kuma gwamnan ya kwana da sanin cewa irin wannan da'awa tashi za ta tada hankalin mutane. Saboda haka ina ganin ba zai yi irin wannan magana ba sai yana da hujja. Saboda haka ina kyautata zaton cewa wani abu shi gwamnan ya gano a cikin su 'yan siyasan da jami'an tsaron da ya yi zargin cewa suna haɗa kai da 'yan Boko Haram kafin ya fito ya wannan maganar. Duk da ina kyautata zaton cewa lalle gwamna Zulum ya riki wata hujja ne kafin ya fito ya wannan magana, idan muka lura da abubuwan da suka faru a baya na manyan shugabanni, ciki har da shugaban ƙasa Jonathan, su fito su yi irin wannan da'awa, amma a yi a yi su fito da hujja su gagara, to za ta iya yiwuwa tsabagen baƙin cikin abin da yake faruwa a jihar Borno ne da kuma ruɗanin kasa samo bakin zaren warware wannan matsala ta sa shi gwamna Zulum ɗin ya yi irin wannan magana. To amma ba za mu san ko yana da hujja ko dai baƙin ciki ne ya sa shi ya yi irin wannan magana ba, sai an neme shi ya fito da hujjar, bai fito da ita ba. Kamata ya fito da sunayen 'yan siyasa da jami'an tsaron da yake zargin suna haɗa kai da 'yan Boko Haram, musamman manya-manya daga cikinsu, da kuma bayani akan irin zargin da yake musu ɗin, me da me suka yi na haɗa kai da Boko Haram, da kuma wato a ina abin ya faru. Kuma in dai so samu ne, kamata shi gwamna ya fito da wannan hujjoji nashi kowa ya gani, domin a cikin mutane wannan magana. Idan kuma ma ya ga cewa ba zai fito da hujjojin shi cikin al'umma ba, to kamata ya gabatar da hujjojin shi ga jami'an tsaro, musamman na fararen kaya, su kuma su gudanar da bincike a tabbatar da cewa an kama waɗanda ake zargi, an gurfanar da su, an kuma hukunta su.
Dr. Audu Bulama Bukarti kenan, masanin tsaro a tarayyar ƙasa Najeriya. To wannan kenan. Mu shiga cikin al'amuran siyasar kayan da na'in, mu fara da yankin Santoriya ta Arewa, kuma mu ɗauki kalaman dattijan Santoriya ta Arewa, dattijo Alhaji Sani Garka Ɗan Batta, da a kullum ke yaba wa Sanata Barau I Jibrin tare da wasu makarrabansa.
Dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Farfesa Yaro ɗan mutan Shanunu. Ibni Abdullahi, wannan yaro ya riƙe amanar mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. Ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ba mu yi zaɓen tumun dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin, ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Kowace lokal gamman ka sa wutar lantarki, kowace lokal gamman ka sa ruwan famfo, kowace lokal gamman kai tiyata irin na Abuja, kowace lokal gamman kai mana university. Me za mu ce in ban da godiya? Da wannan nake kiran mutanen jam'iyyar APC wanda Allah ya taimake Suka samu matsayi a Abuja, to don Allah ku dawo ku taimaka wa 'yan jam'iyya na ƙasa, musamman na lokal gamman 44 da mazaɓa 484, a taimaka musu, suna cikin wahala, amma a ce sai Barau shi kaɗai shi ne zai abu komai, sai a ce a tafi Abuja wajen Barau. Wannan ba daidai bane ba. Kuma ina roƙon mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, kai kuma dan Allah dan Annabi ka rinka ɗaga wayar mutane domin ana kuka da kai akan haka.
Baya ga waɗannan kalamai na Musan Musawan ɗan Batta, sarkin yaƙin jam'iyyar APC Santoriya ta Arewa, da Tijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta daga yankin Kano ta tsakiya, ƙaramar hukumar Nasarawa, ɗan majalisar na tarayya Honorable Hassan Shehu Usaini ne ke shan yabo daga bakin Mustapha Messi na Wamba kan abubuwan alkhairai.
Da farko dai za mu fara yi wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya ba mu jajirtacce a unguwa, muna nufin kenan Nazifi Tumbo Dan Baba. Dole ne mu jinjina Nazifi Tumbo Dan Baba bisa jajircewa da ya yi. Allah kuma ya kawo mana wannan bawan Allah Hassan Hussein. Ba abin da za mu ce da Hassan Hussein gaskiya sai dai ya ta yi. Mu ko da yaushe da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu da duk wani wanda za mu faɗa ya ji, to ƙuri'an mu tashi ce, sai dai ya ta yi, ta yi kawai abin.
Ko me yasa hakan?
Saboda tunda Allah Ubangiji ya sa mu dai muka taso a nan ariyar muka taso, kuma ramin nan a haka yake, zaka ga lokacin damuna ba hanya, mata ba za su tsallaka ba, dattija ba za su tsallaka ba, samarin ma ba a iya tsallaka. To kuma yanzu gashi dalilin Hassan Hussein kuma dalilin na Honorable Nazifu Tumbo Dan Babu, Allah ya kawo mana wannan gadoji. Ai dole sai dai mu ce ta yi, mu ba korafi
wallahi. Bayan an taɓa zuwa an gwaggwada ba a yi ba.
Gaskiya an zazzo an gwaggwada, an zazzo an gwaggwada, muna sa rai, muna sa rai, kuma ba a yi ba.
Amma sai gashi yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Wallahi cikin ɗan ƙanƙanin laddan ni lokacin da Honorable Nazifi muka haɗu da shi yake ce mun yana can yana ta mana fighting ɗin wannan gadojin kuma an kusa, sai nake ganin kai ai kamar irin na da ne. To kuma sai da Ubangiji Allah ya kawo aiki na tabbatar da cewa a lallai gaskiya ya kamata mu jinjina Nazifi Dan Baba da kuma Honorable Hassan Hussein. Allah ya taimake shi kuma Allah ya sa ya ta yi.
Matashi Mustapha Messi na Wamba kenan daga mazaɓar Tudun Murtala, yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Rashin gyara da rashin sharɓar roman dimokuraɗiyya ta sa wasu matasa a jam'iyyar APC ke fara shirin yin bore kan rashin ko in kula da ta sa ko a yanzu sun fara goyon bayan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cewa dingayi. Ga dai Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan.
Yau abin da mu 'yan APC kadangaren bakin tulu muke ta magana cewa jam'iyyar APC a gyara, a gyara, a gyara, an ki a gyara. To yau gashi nan woman lidoji na jam'iyyar APC sun zo sun tabbatar da cewa jam'iyyar APC akwai gyara, kuma idan ba a gyara ba 2027 babu abin da za mu ce illa Abba Kabiru Yusuf ka ci gaba da yin gwamnati. Domin me? Domin al'umma ma suna ganin abin da yake ya ƙasa.
Amma mutane za su ce kamar su kana adawa da jam'iyyar ne da kana cikinta kuma kana yabon wani cikin jam'iyyar.
Mu kullum, Amina, abin da muke faɗa shine a yi daidai. Yau ina gaya miki gashi nan yanzu suna ƙoƙarin su sake kullo mana wata faɗuwar a jam'iyyar nan ta APC. Gawuna da Garo aka yi 2027, cewa ba Gawuna da Garo ba ne 2027 kuma, to ina mai tabbatar miki da cewa jam'iyyar APC salamu alaikum. Don me? Domin al'ummar jihar Kano a ƙasa Gawuna Garo suka yi. Duk da ni ɗin nan da nake miki magana ban yi Gawuna da Garo ba a takararsu ta gwamna, ban yi su ba, amma kuma ina tabbatar miki da cewa idan ba a ba wa wannan tiket ɗin takara ba, ina tabbatar miki da cewa ba za a ci gwamnan Kano ba.
Amma baka ganin rashin cancanta ce ta sa yanzu ba 'yan jam'iyyar ba sa fatan su tsaye da shi kuma?
Ya rashin cancanta? Mutanen da aka ce miki sun samu ƙuri'a kusan miliyan da wani abu, ƙuri'an nan fa tana nan, sai dai ma yanzu ƙoƙari ake yi su ƙaro. Domin me? Domin shi ɗaya tilan da ake magana a kai, Murtala Sule Garo, shi kaɗai ne yanzu da waɗansu 'yan ƙalilan daga cikinsu su ne suke iya riƙe da jam'iyyar. Duk waɗannan mukaman da shugaban ƙasa ya bayar a jihar Kano, ni ina ƙalubalanta a zo a gaya mun menene amfanin su.
To amma ana ci ai dalilin da yasa aka karɓi mulki daga hannun jam'iyya mai ci saboda an tsaye da ɗan takarar ne, wanda da a ce ba shi aka tsaye ba da za su iya kai labari a zaɓen da ya wuce.
Ai tun kafin a zo magana tsaye da ɗan takara muke cewa a fito a yi daidai, a yi daidai. In an zo an yi wa al'ummar jihar Kano abin da ya kamata za su zaɓa. Yanzu ka duba irin ayyukan da shi wannan gwamnan yake barkowa, ko ta ina kika shiga a jihar Kano ayyuka Ake yi wannan ne yanzu zaka zo ka ce mu jam'iyyar APC za mu iya kada wannan gwamnatin? Kuma a jihar Kano, mu gaya kan mu gaskiya, har yanzu ba wani mutum a jihar Kano yanzu da ya isa ya ce ga Rabiu Kwankwaso can ya ware da mutanensa, ya zo ya ce wai shi zai iya zuwa ya karɓi wannan abin da yake hannun mutanen Rabiu Kwankwaso. Abin da wuya. Shi ya sa mu yanzu mu ire-iren mu ma da muke da wannan kishin na jihar Kano muke cewa lalle lalle shi jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo cikin jam'iyyar mu ta APC, domin me? Domin mu samu safe landing.
Matashi Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan daga ƙungiyar APC ga dangaren bakin tulu. To ana haka ne gabar da wasu Kwankwasawa suka ce daga rana irin ta yau sun daina dakon jar hula, domin babu alamar za a taimake su a cikin gwamnatin Kwankwasiya, cewa fa sun tura mota amma fa ta bule su da hayaki, a cewar shugaban ƙungiyar Alarammomi Sabilin Rashad, Sheikh Alaramma Tukur Ladan.
Na harbar da ita jahula mi ai jahula ai adalci ake so. Yanzu dan Allah da annabi amfanin ma mai jahula ma a riƙa kira mu masu jahula, duk kowa ba zubar ba ya gabaci kwamishinan yaɗa labarai duk ba shi lalata harkar ba, ya je ya kira wani wai yana samana yana samana, ya ko duk kaya ma ya tura mai girman gwana.
To amma mutane dama suna ta cewa ai tsalle-tsallen ka yayi yawa, yau a ganka a wannan jam'iyya, gobe kuma a wanka.
To an sai ki nuna man da bai tsalle ba, duk wanda yanzu ko ma jagora namu ba tsalle yake ba, har yanzu ba kwana ke zai san inda zai dara ba. Ba ni ba ma jagoran Rabi'u Kwankwaso ma ai tsalle yake ta har yanzu, ba haka yake ta auna mu ba, mu ya buga mana ya buga nan, su suna kwashewa. Yanzu gashi nan, dan Allah mai amfana irin wannan abin da ake kama a jihar Kano? A taƙaice mu yan jam'iyya NNPP Kwankwasiya an bar mu a lalace, sai wasu ma wasu yan tamore wanda ma ba su suka yaƙi mai girma gwanan su suke ta amfana, irin su wannan duk wani masu haƙorin tasa na irin su Musa Gausu, irin gasu nan dai tarkacen nan duka su aye duk gasu nan. Ai kaga wannan su suka cuci al'umma, kuma mai gida gwamna bai san masu mai ƙaunar su ba wallahi. Yanzu a ce kai kuma kai ne gwamna, kai ne kuma amirul haji, yanzu dan Allah wani adalci ne?
Yanzu idan wasu daga cikin mutane suka nemi cewa kamar da jar hular, ya abin zai kasance?
Yau in aka ce idan na ji wanda suka kuma suka fi farashi, su in ba ku tare ba ne, in suka haka ba talauci ba yasa na jefa na tattaka ta. Idan aka zo aka ce Allah rama zo ka maida ma mu maida ma jahula, ai alhamdulillah. Dama wancan da ya ci a ce Allah rama na tausaya ma ka jefar da hulan, na jefar da ita, ya kama 10,000 na tafi ne abinci ma a ranar yaran nan ta kare. Yanzu da sun zo ganin sai sun ba sun man farashi mai kyau, ai sai in sake maida ta in aje wannan. Tunda ai mun ci gwamnatin Ganduje, alhamdulillah, kowa na murna, kowa na farin ciki. Kiri ba dan Allah da al'umma suka yi nasha nasha a gwamnatin Ganduje, kowa ya yi arziki. Amma mu tun da kawai kwankwan sai ta kama wa ki gani kowa sai kuka, wai kowa sai wayo Allah, sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi. Mu yanzu ba mu mai gari yawa kenan. Kaga ai mun ci baya. Zaɓen Abba Gira Gira gaskiya akwai matsala, amma in zai gyara gyara. Duk kuma shirin na wallahi da ka sani da SSS da daraktocin na nasa, to duk aikin banza ne, kuma shi suke mugunta. Wannan kuma ya kamata ya gyara, in ba gyara ba kuma wala ba asa.
Shugaban ƙungiyar Alarammomi Sabilun Rashad, Sheikh Alaramma Tukur Ladan kenan da ya aminta da siyasar kan katanga. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safyan Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.